Ga alama dai tarihi ka iya maimaita kansa a mulkin ƙasar nan. La'akari da yadda wasu jigajigai masu adawa da gwamnatin Bola Tinubu suka ɗinke waje guda, ciki har da Alhaji Atiku Abubakar, tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa daga Arewa wanda sai da aka kai ruwa rana lokacin zaɓen 2023 har ma ya je kotu kafin ya karɓi ƙaddara, da kuma takwaransa Peter Obi daga Kudu, wanda shi ma an ga yadda ya nuna kansa bayan da shi ma ake ganin yana da 'yan dangwale masu yawa daga yankinsa. To sai dai duk da wannan haɗin kauri da ake ganin an yi na haɗaka a jam'iyyar ADC mai alamar musabaha, ba za ta zama daidai da maja da ta kawo Janar ba, amma duk da haka jam'iyyar ka iya zama wata takobi da talakan Najeriya da ruwa ya ci zai iya kamawa, kamar yadda Dr. Sa'id Ahmad Dukawa na Jami'ar Bayero ya bayyana.
Idan aka sami irin su Atiku Abubakar da Peter Obi, sannan ga waɗansu da ake kyautata zaton za su shiga daga arewa, to za ta iya yiwuwa a samu ƙari da yawa. A arewa maso gabas duk gwamnonin guda shida sun gama zangonsu na biyu, to ba zan yi mamaki ba idan aka sami gwamnoni biyu, uku ko huɗu suka fita suka shiga wannan majar. Ina ganin kamar guguwa ce mai ƙarfi ta taho makamanciyar ta 2015 a yanayi irin na 2015, wanda masu zaɓe ruwa ya ciyo su suke neman ko takobi ne a miƙo musu su kama.
Sai dai a gefe guda kuma masana na hasashen karan battar da za a iya samu a wannan haɗaka, musamman lokacin da abin da ke zuciyar kowa zai bayyana idan an zo fidda ɗan takarar shugaban ƙasa da mataimaki. Peter ko Atiku, wa zai bi wani? Ga Sharfaddin Kantin Kwari, mai magana da yawun Alhaji Atiku Abubakar.
Wannan haɗaka ta fi ƙarfin Tinubu ya siye ta, ta fi ƙarfin ta haɗa kai da Tinubu. Haɗaka ce da za ta zo ta ceci al'ummar Najeriya, ta kawo canji na gaskiya wanda al'umma za su zauna cikin farin ciki da jin daɗi. Sanin kanka ne cewa tsakanin Atiku da Peter Obi sun taɓa takara tare, kuma ina so in tabbatar ma yanzu akwai haɗin kai mai ƙarfi tsakanin mai girma Atiku Abubakar, domin ko taron da muka je mai girma Peter Obi har gida ya zo ya sami mai girma Atiku Abubakar suka ci abinci tare, sannan muka fito aka taho wajen taro wanda ana tafiya guda ɗaya, ga Malam Nasiru El Rufa'i, ga Rotimi Amaechi, ga David Mark, tafiya ake guda ɗaya kuma a dunkule kuma kansa a haɗe yake.
A nasu ɓangaren magoya bayan jam'iyyar APC mai gwamnatin tarayya na kallon wannan haɗaka a matsayin wani abu da ka iya tasar musu da zaune tsaye da ya zo a lokacin da ba su shirya ba, kamar yadda Comrade Ahmad Dauda Lawan, matashi a jam'iyyar, ya bayyana.
Mu dai a matsayin jam'iyyar APC ko Gezau ba mu ji komai ba sofa, saboda mu ma muna cikin wani yanayi na ɗimuwa, muna cikin wani yanayi da muke ganin kamar muna nan muna kallon ya al'amuran za su kasance, duba da mu ma shugaban jam'iyyar mu na ƙasa ya rubuta takarda ya sauka saboda sakamakon rashin lafiya. To da muna kallon menene makoman mu a jam'iyyar, kuma muna kallon ya za mu bullo al'amarin a siyasance. To da haka ina ganin kamar a yanzu dai tunda mu 'yan jam'iyyar APC ne, ina ganin kamar wannan abun ba lokacin da ya kamata su yi wannan abun ba ne ba, duba da daidai gwargwado shi shugaban kasan yana iya kokarinsa gurin ƙara farfaɗo tattalin arzikin ƙasar, duba da irin gwamnatin baya yana ta zo ta bar ƙasar.
Wani abu da ake ganin ka iya baiwa jam'iyyar ADC ƙwarin gwiwa shine gaza cika muhimman alƙawuran da shugaba Tinubu ya yi ga al'ummar Najeriya. Ga Dr. Sa'id Ahmad Dukawa a karo na biyu.
Babban ƙalubalen da yake fuskantar APC a APC yake ba a wannan haɗuwar ta 'yan hamayya ba, shine a gazawarta na warware waɗannan matsalolin, musamman guda uku: tsaro, matsin tattalin arziki da kuma wutar lantarki. Kuma Tinubu da kansa ya yi baki shi kan yanka wuya, ya ce in ya kasa samar da wutar lantarki kada a sake zaɓarsa. Don haka wannan shine babban ƙalubalen su, suna gazawa shikenan sun gama wa ADC campaign, mutane da wuri za su koma ADC.
Wannan dai ba shine karan farko da aka yi haɗaka don kada gwamnati mai ci a ƙasar nan ba. Har ma wasu ke ganin wannan ta ADC ba kamar ta APC da ta kawo tsohon shugaban ƙasa Buhari ce ba. Koma dai yaya ne, lokaci zai nuna. Abdulrahman Hamis na Madina, Freedom Radio.